Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon shiri wanda tashar DZ Hausa TV take ɗaukar nauyin kawo muku. To, a tare da mu muna tare da wani fitaccen jarumi wanda yake ba da gudunmawa a masana'antar Kannywood. Malam, za mu so ka ga mutane sunanka da kuma irin role ɗin da kake ka fi takawa a cikin masana'antar nan.
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala ashratil mursalin maulana sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum.
Farko na ni dai sunana Basira Abdullahi, wanda aka fi sani da Na Gidan Sheshi. So rawar da nake takawa a harkar fim, ina taka action da dama kala-kala. Ina fitowa a liman, ina fitowa a bafade, ina fitowa dai duk a abin da ya kamata in fito ina fitowa. Shine role ɗin da nake takawa a harkar fim.
To, za mu so ka ga mutane irin fina-finan da ka yi ko kuma wata 'yar dirama da ka ɗan taɓa wacce za ka ga mutane wacce za su fi gane ka da ita.
Eh, gaskiya akwai wani fim da na yi a kwanan nan. Fim ɗin a aljani na fito, saboda da farko akwai wani abokin aiki na ya tara ɗan adaidaita sahu ya ce ya kai shi Zaria. Shine ɗan adaidaita sahun yake tambaye shi Zaria, ya ce eh. Ya ce ko ba za ka ba ne? Ya ce zai je mana, me zai hana ya je, in har gaba da Zaria ne ma zai je shi daga nan har Kaduna. Sai suka shirya, ya shiga a daidaita sahu, bai san aljani ya tare ba. Bai san aljani ya tare ba. Suna tafiya yake ce mai kayi sauri. To kuma har bacci ma ya ɗauke fasinja. Baccin yana ɗauke fasinjan sai ya gan shi a cikin daji. Sai aljanin na yake ce mai, kafin fa ya zama aljanin, sai yake ce mai, "Alhamdulillahi malam, mun zo sako." Sai ce, "Wani irin mun zo sako? Ina ka kawo ni nan, ni da na ce ka kai ni Zaria?" Sai ya ce, "To ai in ban da rainin hankali irin naka, ya za a yi ka tare ɗan adaidaita sahu ka ce ya kai ka Zaria? Ka taɓa jin ɗan adaidaita sahun da ya kai fasinja Zaria?" Sai yake cewa, "To dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri ka mai da ni inda ka ɗauko ni."
Kai kana jin magana ka san akwai lauje a naɗi kenan.
Yawwa, shikenan sai yake cewa, "A'a, ni ba zan koma ba, a nan zan barka." Sai ya ce, "Dan Allah dan Annabi ka taimaka ka wannan." Sai ya ce, "Za ka sauko ko ba za ka sauko ba?" To irin waigo wannan da ya yi su haɗa ido, sai aka ɗauke shi, sai aka kawo ni a zaman aljanin, aka ajiye. Yake roƙo na Allah da Annabi in mai da shi. Nake cewa ni ba zan mai da kai ba, sakamakon wulaƙancin da kuke yi wa 'yan adaidaita sahu, shi isa na saka maka da wannan. Babban hukuncinka a nan shine in barka a nan. Ya dinga magiya yana haɗa ni da Allah da Annabi in mai da shi. Na ce ni ba zan iya ba. Nan take yana magiyan nan ya fito daga cikin adaidaita sahu ya faɗo, faɗowa ma idan ba fitowa ya ba.
Ba fitowa ya faɗowa ya kenan.
Ni kuma aka nuno ni gaba ɗaya da ni da adaidaita sahun mun ɓata.
Gaskiya. To, bayan wannan kuma akwai wani shirin da ka taɓa yi ne bayan wannan na aljana?
Eh, gaskiya akwai wani fim da muka taɓa yi na shi tashar DZ TV ɗin, na Dandalin Kilina.
Oh, shirin Dandalin Kilina, kai ma da kai a ciki kenan.
Da ni a ciki. Ni ne ma nake zuwa gidan shi Kilina ɗin, nake kawo mai ƙorafi akan abubuwan da yake mana mu matsayinmu na maƙotansa.
Gaskiya ne.
Eh, ina cikin fim ɗin.